Kawai na fita zan tafi neman Baba Inna. Kawai matan nan suka taho uwa yaƙi, kaga ɗaya da kokara irin ta kashe ɓarayin nan, biyu da taɓare a hannunsu. Suka taho, kawai na jawo ƙofa. Zan tafi cigiyar Baba Inna, kawai sai gani na an ruguzo abu. Na firgita na koma jikin bango.
Suwaye?
Wannan 'yar gudullan bazawarar taka to ƙannanta.
A ciki suka shigo sun taɓa ki?
Ba zan musu sharri ba, ba su shigo ciki ba. Ai da sun shigo ciki a cikin rijiyar nan zan zuba su a waje ne suka yi min kamun kuku, amma sai da na ci riba da su, amma kuma ba dan san kira ya zo ba da sun cin mun.
To ki kwantar da hankalinki, ba matsala ai. Ai shi dama an ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Haka ne?
Eh.
To ni ina son nawa. Duk da ba komai. Ai naka naka ne, daɗin zama sai bare. Har yau ina ƙaunar ku. Na rantse da Allah. Ai an san da wuyan biri ne ake ɗaure shi ta ina? Ta ƙugu. Ko kuwa?
Kana son mu?
Ina son ku mana. Zan ƙi ku? Ba jini na ba ne?
Allah sarki Musa.
Ai wannan matsalar mu ne da ku daban.
Albarka.
Kuma taɓa ku ayi daban shi ma. Wannan matsalar mu ce ni da ku. Za ki ga me zan yi ai. Za ki ga me zan. Haba.
Ai ina ta jira zan gaya ma bakar magana.
Ai kwatance baya yi wa magana gama sai ga idan ta gane ba dukku.
Eh?
Ina gaya miki.
Me kace?
Kwatance baya yi wa magana gama sai ga idan ta gane na badukku.
Eh.
Ai ni ne bartu mai ɓadda abokin kiwo, kuma ni ne tunku mai kai yaro makasa. Ni ka dangaren bakin tulu, kana karni kakar tulu, kuma kana banni in ɓata ruwa. Ka dangaren banɗaki mai ganin asirin wa, mai ganin asirin ku. Ina zuwa.
Ashe da hankalinsa. Ƙara mu dage da mai addu'a. Ni ce ma zan ji kunya, kullum ina cikin mai baki kamar ba ɗan ƴar uwata ba. Yanzu da na gaya mai na ce za a kashe na, har hankalinsa ya tashi. Ina ma haka zan gaya mai zancen auren nan ya firgice ya ce ya fasa.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa.
Ok, kai ne?
Karfinki bai amfana miki komai ba, a aikin banza ya kare, tunda ba addini kika je kika yi wa hidima da karfinki ba. Kun tafi ku je har gida saboda rashin mutunci ku ce za ku da mero, har kuka da mero. Billahi lazi, barin gaya miki wani abu wanda baki san shi ba. Ku da zaman lafiya kun gama zaman lafiya. Sai da na gaya muku ku fita daga harkata, irin abin da yake janyowa kenan in na shiga harkar ku na dame ku, kuke ganin ba daɗi. Yanzu ke karfinki me ya amfana miki? Bai amfana miki komai ba karfinki. Karfinki kamata ta a ce ki shiga hizba, ki shiga cikin kwamiti na addini, duk inda za a je a bawa addini hidima, a ce ki je ki amfani da karfinki a can, ko kungiyoyi wanda za a taimaki addini ko wanda za a taimaki mutane. Amma kin yi amfani da karfinki a aikin banza, ba inda za ki amfani al'umma ba. Kin tafi kun je wai kuna dukan Baba Mero. Ke yanzu idan na shiga cikin gida na daki Magaji, Magaji za ki ji daɗi? Ko na dake babanku za ki ji daɗi na dake shi? Ko a ce na shiga har cikin gida na dake Hasiya babanku, za ki ji daɗi?
To ko za ka gwada ne? Wallahi yau da na nuna maka ƙaramin ɗan iska ne.
To ki ce wa Hasiya ta zo in ji ni.
Musa.
Babanku Hasiya.
Wai gidanmu ka zo ka yi min wannan iskanci?
Eh, Hasiya mai waina, ki ce ta zo in ji ni.
Wallahi Musa, na fi ka hau.
To ki fi ni.
Yanzu dai abin da nake so ka tabbatar min, ba dai ka shedi ka zo ka min ba, dan kayi kaɗan wallahi ka ce ka zo ka yi min ka
To za ku ƙara koma ku ce za ku je gidanmu ne?
Ko gobe ta faru za mu koma.
To idan ke yar halacce, dan Allah ki zo mu je, ki ƙara koma ki ce za ki daki Mero.
Ka san me zan gaya
Idan ba sai na shiga har cikin gida na zana Hasiya tsab da bulala, mata bulala 15. Hasiya! Hasiya!
Musa.
Zan aike ki.
Musa, ka daina min wannan abun fa.
Call me Hasiya.
Tunda ka bani ka shedi, bari kai ma in baka ka Ka yi min shiru na ce maka.
Call me Magaji. To gaba ne.
Ai ka san nan gida ne, za mu haɗu da kai.
To me zaki?
Ɗan kwalta kawai.
A ga kinan ƴar kwalta.
Wallahi kai ne ɗan kwalta, kuma in baka yi sa'a ba, na rantse da Allah duk ran da ka biyo ta layi na, idan na sa ka a gaba ko?
To ai ga nan dai ala ƙara.
Wallahi sai na aure ka na tarwatsa ma rayuwa.
Ai ga nan dai ala ƙara, yanzu ba sa yin tafiye-tafiye da ke. Ala ƙara. Tunda nunar rana ya shige ya baba ki komai, an kuma gayyata ki.
To.
Ai na san me yasa aka kore ki, kuma na san me yasa aka ce ki je gida. Aka sallame ki, suka daina tafiye da ke, tafiye da ke. Da kullun kina Zoo Road, in za a yi tafiya ki ɗauko jaka niki niki, a yi Adamawa, a yi Yola, shir a zo sallama ku ta zazzara ido. Mutum kan a dawo ake tura mana nama. Allah ya ƙara.
Amma dai ko yanzu
Karambanin ki ne ya janyo suke daina tafiya da ke. Yawwa.
Allah ƙara. Ki magana mana.
Ba komai, na ji. Amma ai mun tafi mun je na ci abin da na ci.
Kika tura wai kika tura wai kika tura wai ai biko. Wai me kika ga ni da na san me kika yi? Ko in faɗa duniya me kika yi? Suka daina tafiye tafiyen da ke. Ki riƙe Allah ya fi, ki dogara da Allah ya fi. Ko a je da ke ko kar a je da ke, in kika dogara da Allah ya isar miki. Da can kan ai tafiye tafiyen ba kya ci, ba kya sha, ba kya sutura. Ni yanzu da kar a je da ni ko ina mana a gani.
Ba fa tsoron ka nake ji ba fa.
zan rayu Ni tsoron ki nake ji.
Kar ku taɓo shi, kar ku
Tunda baba keke ya baba ke, baba keke ya baba ke, duk inda za a yi sai ya haka, sai ya tattara nan, sai ya tattara nan gun. Shi ba bodyguard ba ko ba waye ba.
Daɗin ta dai.
Can sai ka da hidin hida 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 ai hida hida ne, su hida ne, su hida hida, sallamar hida hida za a yi hida hida, ai ba su dubu hida hida bakwai ya baba ke komai. Mutumin arziki ne, mu muna mu'amala da shi, muna ganin mutuncin juna. Amma tunda baba keke ya baba ke, eh, su hida za a sallame su, su hida wancan hida hida ne, bakwai bakwai, takwas takwas, abincin su hida su hida za a ba su abinci.